Yana daga cikin mummunar ɗabi'ar da musulunci ta zo ta samu Larabawa a kai a lokacin jahiliya. Kashe 'ya'yansu saboda tsoron talauci. Kashe 'ya'yansu saboda tsoron talauci, a kashe 'ya'ya mata, a kashe 'ya'ya maza. Duk wanda ya yi lissafi ya ga 'ya'yan nan, to yaya zan iya ɗaukan ɗawainiyarsu? Sai ya dubi waɗanda yake ganin masu raunin cikinsu, sai je ya kashe saboda ya rage ɗawainiya makansa. Allah ya ce kar ku kashe 'ya'yanku don tsoron talauci, kar ku kashe 'ya'yanku don talauci ta addabe ku. Wannan tunani ne na wawaye. Haka Allah ya ce a Ƙur'ani, qad kasira alladhina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin. Allah ya ce sun tafka asara waɗanda suke kashe 'ya'yansu a cikin wauta da dabbanci ba tare da ilimi ba. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wauta ne. Qad kasira alladhina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahumullahu iftira'an ala Allah. Allah ya ce hakika sun yi asara waɗanda suke kashe 'ya'yansu, Allah ya ce a cikin wauta da dabbanci, Allah ce ba tare da ilimi ba. Wa harramu ma razaqahumullahu, ko ma razaqahumullah, suka haramta abin da Allah ya azurta su da shi iftira'an alallah, saboda kage ma Allah. Qalballu wa ma kanu mu'minin, wa ma kanu muhtadin. Allah ya ce sun bata, Allah ya ce ba su zama shiryayyu ba. Jama'a mun fahimta? Wauta ne. Da yawa mutanenmu, doctor, sukan ɗauki tunani wadda ba ilimi a cikinsa. Shi tunani in ka karɓa, to ka duba natija, ya ba da sakamako ko bai bayar ba. Ba don an baka tunani abu kaza shi ya zama ba, sai an ga result. Wannan tunanin ya ba da abin da aka yi hasashe, shine tunani. Saƙawa kawai suke yi. Idan suka kalli 'ya'yansu suka ga yawan ɗawainiyar da za su ɗauka, Allah ya ce kawai sai su hau kashe 'ya'yan ba tare da sun auna sun ga abin da suke tsoron ya faru ko bai faru ba. Shi ne ce safahan, sai ce bigairi ilimin, wauta ce da ba ilimi a cikinta. Jama'a mun fahimta? Har cikin mutanenmu wannan mummunar ɗabi'ar jahiliyar ta yi naso. Mutum zai ɗauki matarsa ta aure in tana da juna biyu ya ce aje a zubar da cikin. Me yasa? Ya ce shi bai shirya ma aihuwa yanzu ba. Cikin matarsa na aure, matarsa zai bayyana tana da juna biyu, cikin aure, ya ce mata ta je ta zubar da cikin. Me dalili? Ya ce shi bai shirya aihuwa yanzu ba. A musulunci idan mace tana da larura har tsayar da aihuwanta ana yi saboda ceton rayuwarta da inganta lafiyarta. Idan tana da matsaloli akan ƙayyade haihuwarta. In likitoci sun ba da shawara a dakatar da haihuwan, a dakatar saboda ceton rayuwarta da samar mata da ingantaccen lafiya. Ya halatta a musulunci mace ta yi hutu idan ta murmure ta ci gaba da aihuwarta. Amma cewa kai 'ya'ya biyu kake so, 'ya'ya uku kake so, wauta ne da ba ilimi a cikinsa. Wauta ne da ba ilimi a cikinsa. Ya halatta a musulunci mace ta huta abinta lokacin da ta murmure ta ci gaba da aihuwanta, amma ka ce kai dole ta je ta zub da ciki, wannan wani tunani aka sa maka da ba ilimi a cikinsa. Kai ma in ka auna da ka gane jahilci ne. Allah a Ƙur'ani ba ya ce wauta ba ne? Waɗansu kuma ‘ya'ya mata ne ba sa so. Duk tunanin ɗaya ne, tunani ne na wauta wadda ba ilimi a cikinsa. Har yanzu akwai a cikin mutanenmu wadda in an haifa mishi ya mace sai ransa ya ɓaci. E mu aka samu ko su. Wannan burbuɗi ne na jahiliya.
Kyauta ce ta Allah, kyauta ce ta Allah, kyauta ce ta Allah. Lillahi mulku samawati wal ard.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Lillahi mulku samawati wal ardi, na ga Allah shi kadai mulkin sammai da ƙasai. Yakhluqu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya ga dama ne. Ya habu liman yasha'u inathan, yakan ba da ‘ya'ya mata ma wadda ya ga dama daga cikin bayinsa. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, yana ba da ‘ya'ya maza zalla ma wadda ya ga dama daga cikin bayinsa. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, in ya ga dama sai ya garwaya maka maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama sai ya barka baka haihuwa. Akwai wadda ba mu gani ba a cikin wannan? Innahu alimun Hakim, Allah mai ilimi ne, Allah mai hikima ne. Cewa ‘ya'ya maza sun fi ‘ya'ya mata tunaninka ne. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ‘ya'yansa mazan duk rasuwa suka yi, da ‘ya'yansa mata har ya bar duniya ya rayu. Akwai faɗuwa a ciki? Kuma ka je ka duba anguwanku, waye don ya aifi mazan da yawa suka ce baba zauna bari mu riƙe maka gidan? Duk ka je ka duba ko 'ya'ya 10 ya haifa, yadda suke fita neman kuɗi haka ubansu yake fita neman kuɗi har ya faɗi ya mutu. Ka roƙi Allah ya baka ɗa mai albarka. Ka roƙi Allah ya baka ɗa mai albarka. Cewa kai baka son mata jahiliya ne. Ka ɗau matarka ka ce a zubar da ciki don baka shirya ma haihuwa ba, jahilci ne wadda ba ilimi a cikinsa. Ƙin 'ya'ya mata jahilci ne da ba ilimi a cikinsa. Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha, idan aka yi wa ɗayansu bushara albishir da ya mace, aka zo aka ce mishi matarka ta haifi ya mace, zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Allah ya ce sai ya ini fiskarsa a turbune cike da bakin ciki, cike da bakin ciki. Ya tawara min alƙaumi, har yana ɓuya daga cikin mutane, bayi so ya dinga shiga mutane saboda yadda za a dinga nuna shi, wani fa an mai haihuwa ya samu ya mace. Ya tawara min alƙaumi min su'i ma bushira bihi, sai yana ɓuya ga barin mutane saboda munin abin da aka mai bishara da shi, sai ya koma ya je ya zauna yana sakawa a ransa, ayyumsikuhu ala hunin, shin zai ci gaba da riƙe wannan abin da aka haifa mishin akan ƙasƙanci da walaƙanci, am ya dussuhu fi turab, ko ya je ya bisne shi a cikin turbaya. Wani idan ya tsumu haka zai je ya ɗauki jaririyar ya je ya turbuɗe ta a cikin ƙasa ya kashe ta. Me yasa? Wai yana gudun kar ta zo ta mishi abin kunya. Kaga kowa da irin shaidancin da shaidan ke jefa mishi. Yana ganin ba ta da amfani. Yau kuma ka je ka duk inda cibiya ce ta ilimi, ka je ka ga yadda matan suka yi fintinkau wa maza. Na san kai kanka in kana zuwa kogun inda ake yaye mahaddata alkur'ani a makarantun hadda, da ƙyar ka samu inda matan ba su yi biyun mazan ba. In karatun bokon ne, matan ne suka jajurce. In karatun addinin ne, matan ne suka jajurce. Allah bai da hikima ne? Yana da shi. Duk abin da ya baka ka karɓa ka yi mishi godiya.
Duk abin da Allah ya baka, ka karɓa, ka yi mishi godiya. Kan ranka ya ɓaci don matarka ta haifi ya mace, jahilci ne, jahilci ne.